أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للمابق. فقد مددنا إليك يد المسألة وبكعنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جديرا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Asabar, 22 ga watan uku, shekara ta 2025. A ci gaba da karatunmu na tafsiri na wannan azumi da muke yi, muna fata Ubangiji Allah ya ba mu kabuli, Allah ya ba mu dace akan dukkanin abubuwa da muka sa a gaba. A wannan karatu, kamar yadda aka saba, muna ɗaukar sa ne daga nan, muna yin sa ne a nan tsangayar Kwano a Bolori, Maiduguri, Borno State. A nan muke ɗaukar muke wannan karatu, tsangaya ta marigayi Alai Malam Zubairu Sani Minjibir. Ubangiji Allah ya masa gafara, ya kai kuma lada gare shi. Babu abin alkhairi a duniya irin mutum ya hassasa abin da ake samun lada da shi, ko yana lahira, to shi fa ladansa yana nan. To Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Wannan zama da muke na karantarwa, Ubangiji Allah ya kafa mana shi da kafawarsa, ya gina mana shi da ginawarsa, ya tsara mana shi da tsarawarsa, ya gudanar mana shi da gudanarwarsa. Duk mai mugun nufi, Allah ya mai masa da abinsa. Duk alheri da muke nema duniya da lahira, Allah ya tabbatar mana. Allah kuma ya kiyaye mu daga dukkanin sharri. To za mu ci gaba da karatu, amma akwai tambayar da muka ɗan yi magana a kan ta jiya. To sai yan uwa suka yi magana cewa to ai na ba da amsar, amma kuma ban yi bayanin hadisan ba. Ya kamata, tunda makaranta ce wacce ake fayyace komai, to ya kamata a ce an kawo hadisan saboda abokan karatu, ɗalibai, su ma za su iya nema insha Allah, kuma za su iya samu, kaga an samu karuwa ke. To dalilin da yasa na kawo, an yi magana ne akan daman magana shiga halwa. Halwa ita ce mutum zai shiga ya keɓe kansa ya dinga bautar Allah na wani tsawon lokaci. Akwai ta yini ɗaya, akwai ta sati, akwai kwana 3, akwai wata, akwai watanni, akwai shekaru. Dukkaninsu ana ce musu halwa, daidai gwargwadon jarumtar mutum. To masu sukar shiga halwa sun kawo hujja kan maganar juma'a, sallar juma'a, cewa ai idan mutum ya shiga halwa, idan ya yi wannan tsawon lokaci, ba zai samu jam'in juma'a ba. To kamar yadda na faɗa, ɗan mantuwa da suka shi ne shi jami'in juma'a ai ba farilla ba ne. Don haka farko ma a nan ya saraya, tunda ba shi ma yana iya sawa ka haƙura da zuwa juma'a in ta ba uku ma, in ta kai 100 ma, saboda ka tashi hankali. Duk dalilin da zai kawo wata matsala da zuwa jami'in juma'a, an ce a haƙura da shi, matuƙar wannan dalili ba na saɓan Allah ba ne. To hadisin da suke faɗa na maganar juma'a ɗin dai ga sun an rawaito ɓangarori da yawa da maganganu iri-iri, amma kaɗan daga ciki dai shine maganar juma'ar. Bari mu dai magani a tahdidu ala tarkil juma'ati, tsawatarwa akan barin juma'a. Daman shi inda laifin yake, inda zai zama mutum ya laifi ba gaira ba dalili hakan nan ka ƙi zuwa juma'a.
Kuma a jera hakan har aƙalla sau uku a jere, to shine ake cewa kamar ka wulaƙanta ta. Akabarana Ahmad bin Salman al-Faqihu, Ahmad dan Salman wannan masanin fiqhu, ya labarta mana cewa sana al-Hasan bin Mukarram, Hasan dan Mukarram shi ma ya labarta, sana Yazid bin Harun, Yazid dan Harun shi ma ya ba da labari, an ba'ana Muhammad ibn Amr bin Alqama, dan Alqama shi ma ya labarta, an Ubaidata, ya ce daga Ubaidata bin Sufyan, daga dan Sufyan al-Hadrami, mutumin Hadrami, ala ya ce sami'tu ana Abal Ja'adi ad-Damuriya yaqulu, na ji Abal Ja'adi yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man taraka jumu'atan salasan, wanda ya bar juma'a guda uku, tahawunan biha, yana mai wulakantawa gare ta, to da ba Allahu ala qalbihi, Allah zai sanya ribi a zuciyarsa. Shine za ku ji a can Qur'ani an faɗa da ba Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, Allah ya rufe zukatansu, ya rufe jinsu, da haka ba za su karɓi gaskiya ba. To aka duk wanda ya bar juma'a guda uku da wulakantawa, babu wani dalilin da yasa ya barta, to Allah zai sa yimki rufi a zuciyarsa. Rufin nan wasu malamai sun fassara da cewa tsatsa ce za ta ɗugu baka, shine zuciyar za ta dinga yin baki, za ta dinga yin baki. Wasu kuma ce a'a, rufewa za a yi. Idan da yana aikin ibada 100 a yini, sai a rage mai, sai ya dinga raguwa, wata ya kasa yi ma gaba ɗaya. To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu. A wata riwaya kuma aka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, annabi mai tsira da amincin Allah ya ce man taraka jumu'ata salasa, wanda ya bar juma'a guda uku, min ghairi darurati, maimakon tahawun sai aka ce darura, ba tare da wata darura ba. Shine kamar maganar ana bin ka bashi, kamar rashin lafiya, kana jiran wani mai jinya. A'a, idan ka fita kamar zamanin Boko Haram, in ka fita matsala za ta iya samuwa, komai zai iya faruwa. A'a, kame ake, ko ma dai menene, in dai da larura, to sai a haƙura da zuwa a sallar azahar a gida. Da ba Allahu, duk wanda ya ki zuwa juma'a uku ba tare da larura ba, da ba Allahu ala qalbihi, Allah zai sanya yimki a zuciyarsa. To mu kuma a mashiga halwa sai muka kafa hujja da hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine kamar haka. Bari mu yanke abin nan din, sai kawai mu bi mu faɗi mata ne saboda ƙurewar lokaci. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Sa'id al-Khudri, Allah yarda da shi, qala ya ce qala li inni araka tuhibbul ganama, ya ce ai kamar na ganka kana son dabbobi, ma'ana kana son kiwon dabbobi, wa tattakizuha, kuma ka riƙe su, fa asliha wa aslihi ru'amaha, dan haka ka kyautata musu kuma ka kyautata kiwon nasu, saboda kar ka je su dinga cin kayan mutane ko makamancin haka. Hadisi sami'tu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle na ji mai tsira da amincin Allah ya faɗa yana cewa ya ati alal zaman, ya ati alal nasa zamanu, lallai wani zamani zai zo wa mutane, takunul gamun fihi khayra malil muslimi. Alganamu shine dabbobi, ki mai kiwon dabbobi za ta zamo shine mafi alkhairin dukiyar musulmi. Musulmi wani zamani zai zo wanda ya yi kiwo, ba kiwo irin na cikin gari ba, ka saki akuya a layi ta ci kayan wancan ya ce Allah ya isa, ta shiga gidan wancan ta dumbuli hatsi an ce Allah ya isa, ta ci shinkafar wancan ya ce Allah ya isa, ta zo kan shimfiɗa ko ƙofar gidan wani ta yi kashi an ce Allah ya isa. Ba irin wannan kiwon ba, kiwo wanda ka talke su a cikin gari ne sai dai ka tuka musu iyaka. Idan a jeji ne ka fita da su, kar su ci gonar wani, kar kuma su ci haƙƙin wani, ya zamo dai kai dai suna kiwo ne a ciyawa ta Allah subhanahu wata'ala ba tare da cutar da wani ba. Ya taba'u biha sha'afal jibali, zai tafi da wannan dabbobi nashi can ƙololuwar dutse, ya je ya hau can ƙololuwar dutse da su.
Aw sa'afal jibali, ko kuwa ya shiga sarassa lunguna na duwatsu ya tafi da wannan dabbobi, fi mawaƙi da ƙadari, cikin gurare na shan ruwa, gurare inda ruwa yake a ajiye, irin gurabe haka na ruwa inda masu kiwo suke zuwa su sha da dabbobi. Ya yi haka ne ya firru bidinihi min alfitani, ya yi haka ne domin ya tsira ya gudu bidinihi da addininsa min alfitani, na daga fitinar zamani. To idan kuka kula, wannan zamani da muke ciki yanzu shine muna cikinsa, domin in dai mutum bai hankali ba to zai ci dukiyar da ba tashi ba. To kaga wa iyazu billahi, mutum ya tafi jejin, kaga shi ya fi masa alkhairi. Sannan idan ka je jejin, farko dai ba za ka dinga ganin haramun ba, kunnanka ba zai ji haramun ɗin ba, ba zai ji an faɗi wata magana wacce ta saba wa Allah ba. Saboda yanzu alal misali, a da mu a saninmu idan yaro ya ashar, to in Allah ya yarda ba fa a gaban iyaye ba, ba a gida ya ba, yan uwansa ne, ƙannansa ko yayyansa suka zo gida suka ce ai wane yayi ashar a waje. To in Allah ya dara nan zai gane ba shi da wayo, zai gane a yin ashar mummunan aiki ne, dan za a casa shi. To amma yanzu fa za ka ga irin su ashariya da makamantan wasu abubuwa duk ba su zama laifi a gurin al'umma ba. To wa iyazu billahi, Allah ya tsiratar da mu. Abinda muke nufi da wannan hadisi, ai kaga wanda ya ɗebi dabbobi ya je kan ƙoloron dutse, ya bijira daga gari, ya barranta daga gari, ya je yake ta kiwo a can, ya gudu da addininsa daga fitina ta zamani ko fitina ta cikin gari. Kaga wannan a taƙaice ya je halwa ne, ya halwanta. Shine halwa, ana nufin wofantuwa, ka tafi ka keɓe kai kaɗai akan wani aiki. Abinda ake nufi kenan, ba wani abu ba. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma kun fahimci abin. Akwai hadisan da yawa, amma dai wannan ina ganin in ma ba a samu duka ba dai an samu abin da zai ɗan isu ɗaya daga cikin abin. To Allah ya sa mu dace. Malam, ja mana baki mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Za mu fassara su kuma sai mu ci gaba da sharhi a kai. Kamar yadda abin da ya sa muke maimaita fassarar, saboda in muka gutsire sai ya zama sharhin ya tafi, amma sai ya zama kamar mutum in ya fara jin karatun bai fahimci daga inda aka taso ba. Amma muka fassara sai mu gutsuri kuma inda muka tsaya a sharhi sai mu ci gaba. Da haka za mu yi yin karatun insha Allah. Ba tsawaita muke a sharhin ba, Duk da karatun ya bambanta ga wasu mutane, wasu su ne suka umarci a dinga ɗan tsawaitawar saboda su babu amfani a gare su aka tafi zururu. Wasu kuma suna ganin kamar ana zafafawa, ana faɗin ma abin da kamar ba sa ganewa. To ai haƙuri dai, ba za mu iya yi wa kowa yadda yake so ba, amma za mu yi yadda dai Allah yadda kowa zai ɗan gutsura a ciki. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, munafikai ba idan aka ce da su kada ku yi barna a cikin ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun, sai ka ji suna cewa ai mu gyara muke yi, ma'ana ba barna suke ba su a yadda suke faɗa. Ala innahum humul mufsidun, sai Allah ya yi musu raddi ya ce ala, a saurara, innahum, lalle su munafikai, humul mufsidun, su ne ainihin mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai su ba su san cewa an san Allah ya san sirrinsu kuma ya bayyana wa ma'aiki ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, idan aka ce da su ku imani irin yadda mutane, ai annasu ana ashabu, irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi imani na gaskiya, qalu a nominu kama amana sufaha, sai ka ji sun ce yanzu ma mu yi imani, ma yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Ala, nan ma Allah ya musu raddi ya ce a'a, ku dakata, innahum humus sufaha, ai su da ba su bi annabi da ba su karɓi musulunci ba, ko sun karɓa a baki suke munafurci, innahum humus sufaha, su ne ainihin wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai su ba su san da hakan ba, ba su san cewa an san suna yin hakan ne kai cikin jahilcinsu. Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna, idan sun haɗu da mu'minai wanda suka imani sai kai suna cewa mu ma mun yi imani. Wa iza khala wala shayatinihim, yayin kuma da suka wofantu suka keɓantu su da shaidaninsu, magana halwa a nan ma kaga ta zo, suka keɓantu da shaidanu yan uwansu, qalu inna ma'akum, sai kai sun ce ai tare muke da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, ai kawai muna izgili ne ga su wanda suke tare da Muhammadu. Allahu yastahzi'u bihim, lalle Allah yana mayan musu da izgilancin su, ma'ana izgilancin su ya koma kansu. Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kuma Allah zai ba su lokaci, zai ba su dama fi tughyanihim, a cikin batansu, ya'mahuna, suna fakan-fakama, suna kama-kame, suna bige-bige cikin duhu. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, ai su wannan su ne waɗanda suka sayi bata bil huda da shari'a, ma'ana suka ba da shari'a aka ba su bata. Fama rabihat tijaratuhum, lalle kasuwancin su bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, kuma su ba su zamo shiryayyu ba. To bari mu ci gaba da sharhin da muka tsaya jiya insha Allah, saboda sharhin ya ɗan ƙunshi abubuwa da yawa. To wani abin kuma in ba ɗan taɓa ɓangarori ba, ni kaina mai karatun sai in ji kamar ba karatun nake ba, sai in ji kamar ban gamsu ba. Wani abin in ka ɗan abin nan sai ka ɗan rage. Sai dai a haƙuri. Akasari a yanzu ni kaina inda yadda nake so ne, ai da abin sai ya fi haka nisa. To amma dole mu balancing, mu duba masu son a ɗan tsawaita mu ɗan yi kaɗan, mu duba masu son a ɗan gajarta su ma su ɗan samu. To Allah dai ya mana, ya ba mu muwafiƙa, Allah ya datar da mu, ya ba mu ilimi mai amfani. Wa kullu ma asfala fa huwa aradun, ai duk abin ma da yake ƙasa ana iya kiransa ƙasa. Duk abin da yake ƙasa sai a ce mai ƙasa kawai, saboda ita ce aka sani dama a ƙasa. Wa aradun arida, ko a ce aradun ƙasa, arida tsatsarka ko mai dausayi, ai zakiyatun bayyinatun araba, zakiyatun tsarkakakkiya mai bayyananniyar yalwa. Kaga guri alal misali kamar kurmi, za ka ga abu nan yalwa malam ciyawa ko doshe ga ta nan ɗanya, to kaman ka faɗi haka. Wa qad uridat bi dhammi, ana ce mata uridat bi dhammi da rufu'a idan za a yi bina'ul majhuli, ai zukkat, kaga an tsarkake ta. Kada Abu Amrin, Abu Amrin ya ce ana cewa Nazalna ardan arida, ai mun sauka a wata ƙasa mai yalwa, ai mu'jibatul lil aini, mai burge idanu, mai yabanya. Tunda za abin da nake so in faɗa kenan, ƙasa mai yabanya, kaga idanka zai daɗi, zai dinga kallanta, kuma tana gyara, tana ƙara ƙarfin ido, ita koriyar ciyawa. Wa yuqalu, kuma ana cewa la arda laka, ai babu wata ƙasa gare ka, ma'ana babu uwa gare ka. Kama yuqalu la umma laka, ai babu wata uwa a gare ka. Wal ardu asfala qawa'imi dabbati, kuma ana iya cewa al ardu da nufin ƙasan qawa'imu, tirakun addabati dabba, kamar ƙawahuwanta guda hudun nan, su ma ana kiransu aradu, saboda kaga a ƙasa suke, dama su suke tunkura ƙasa. Qala Humaidu yasifu farasa, Humaidu wannan mai azancin waƙan na Larabawa yana faɗa, yana siffanta farasan, yana siffanta doki, yana cewa walam yuqalbil araba hal baydaru wala lihabalaihi biha habaru. Yake yana siffantawa, ya ce ai asarun wal ardu ai an nafdatu wa ri'idatu. A nan gurin yana nufin ai ƙasan dabba, ma'ana araba hal baidaru, baidaru likitan dabbobi, wala yuqallibu, bai ma juya ba, bai ma juya wannan ƙawahuwan na wannan dokin ba. To kaga kenan daman ba shi da illa. To shine yake nufi arbaha a nan, yana nufin ƙafafuwan dabba. Ai asaru ana nufin sawunta, takonta na ƙafafuwa. Wal ardu, kuma ana cewa al ardu an nafdatu wa ri'idatu, idan ana aka sami karkarwa, mutum ya firgita ko ƙasa ta motsa, to shi ma ana kira da aradu. Alƙawlu fi tawil qawlihi jalla sana'uhu, faɗi kuma ko kozance a cikin fassararsa a qawlihi jalla sana'uhu, faɗinsa madaukakin sarki, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Lalle su munafikai su ne mabarnata na ainihi, walakin la yash'urun, su ne ba su san hakan ba. Wa hadha alqawlu min Allah jalla sana'u, wannan zance daga Allah ne mai girma da ɗaukaka, ko wanda yabansa ya ɗaukaka. Takazibul lil munafiqina fi da'awahum, ƙaryatawa ga munafikai fi da'awahum, a cikin ikirarinsu, wannan ikirari da suke yi. Idza umiru bi ta'ati Allah fi ma amarahum Allah bihi, idan an umarce su da yi wa Allah biyayya, fi ma amarahum Allah bihi, cikin abin da Allah ya umarce su da yinsa, wa nuhu an ma'asiyatillahi fi ma nahahum Allah anhu, kuma aka hane su an ma'asiyatillahi gabara saba wa Allah, fi ma nahahum Allah anhu, cikin abin da Allah ya hani gabaransa. Qalu, sai su ce innama nahnu muslihun, ai mu ba barna muke ba, gyara muke yi. La mufsiduna, mu ba masu barna ba ne. Wa nanu ala rushidin wa hudan, lalle kan mu kan muna kan shirya da shiryarwa. Fi ma ankartumuhu alaina, cikin abin da kuka Musa shi a gare mu. Dunakum la dallatun, koma bayan ku ba batattu ba. Fakazzabahum Allahu azza wa jalla fi zalika, Allah sai ya ƙaryata su a cikin wannan magana tasu, min qilihim, na daga faɗin su. Faqala, suka ce ala innahum humul mufsiduna, lalle su Allah ya ce innahum, lalle su ne ainihin masu barna. Allah ya ƙaryata su ya ce lalle su ne ainihin masu barna. Al-mukhalifuna amara Allah, al-mukhalifuna su ne masu sabawa amara Allah, umarnin Allah jalla wa azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Al-mu'tadduna hududahu, kuma masu yin ta'addanci, masu ƙetare iyakokin da Allah ya ce kana ƙetare. Arrakibuna ma'asiyatahu, ko masu hawa, masu aikata sabansa. Attarikuna furudahu, masu barin abin da ya wajabta ya ce a yi, kamar misalin salloli, azumi, zakka, haji da sauransu. Ko kuma la yash'urun, lalle su ba su san cewa, ba su sani ba, ai wala yadruna, ba su sani ba, annahum kazalika, cewa su haka ne. Lallazina ya'murunahum bil qisti min al mu'minina, ba kamar waɗanda suka aka ya'murunahum, suka umarce su ba, bil qisti, da adalci, min al mu'minina, na mu'mine ba. Wa yanhaunahum an ma'asillah, kuma suka hane su an ma'asillah, daga sabawa Allah, fi ardihi, A ƙasar samina da musulmina, na daga musulmai. Qauluhu azza wa jalla ala innahum humul mufsiduna, faɗin sa ne mai girma da ɗaukaka, raddan ala inna, cewa su ne ainihin masu barna, raddan alaihim wa takziban da qaulihim, raddi ne, martani ne a gare su, su munafikai, wa takziban, da kuma ƙaryatawa, liqaulihim, ga faɗin su. Abinda suka faɗa Allah ya ce, ma'ana ce ƙarya suke, ba haka suke nufi ba. Qala arbabul ma'ani, masana iyayen sani a ɓangaren ma'ana ta alƙur'ani suka ce, man azhara da'awa kazaba, duk wanda ya bayyana ikirarin sa, to wannan ƙarya yake yi. Ala tara anna Allah azza wa jalla, shin baka gani ba cewa Allah madaukakin sarki mai girma da ɗaukaka ya ƙuli yana cewa ala innahum humul mufsiduna, lalle su ne ainihin masu barna. Wa haza sahihun, lalle wannan shine ingantacce, ita ce ingantacciyar magana. Wa kusirat, an yi kisra ga inna, ba a ce anna ba, ba a ce unna ba, li'annaha mubtada'un, saboda ita mubtada'i ce, ita farkon magana ce, ma'ana farkon magana idan za a fara sadira shine ake cewa mubtada'atu. An qala Nahasu, Nahasu kuma ya ce, wa qala Ali ibn Sulaimana, Ali dan Sulaimana ya faɗa ya ce yajuzu fatahuha, a ya halatta kuma ya iya halatta a yi mata fataha, a iya cewa inna, a iya cewa anna, ma'ana innahum humul mufsidun, ko a ce annahum humul mufsiduna. Kama ajaza Sibawaihi, kamar yadda wannan babban malami na nahawu ya ce ya halatta, kamar ka ce haqqan annaka munṭaliqun, ya gaskata lalle kai mai tafiya ne, bi ma'ana ay ala, kaga Allah kenan, ala kenan. Wahum, lalle shi ta kuma hum yajuzu an yakuna mubtada'a, ya halatta ta kasance hum din ta kasance ita ce mubtada'i, ita ce farin magana. Wal mufsiduna khabaru, ya zama mufsiduna shine kuma labarin farkon magana din, domin duk sanda aka samu mubtada'i ana samun labarin sa. Wal mubtada'u shi kuwa wa khabaruhu khabaru inna, sai zamo da mubtada'in da labarin sa sun zamo gaba ɗaya su biyun khabaru inna, labarin inna ne. Wa yajuzu an takuna hum, ya inna din za mu bayanin ta gaba kaɗan mun je wajen lakin dan bayanin ya fita duka. Wa yajuzu an yakuna hum, lallai ya halatta ya zama to ita hum a nan gurin ala inna hum humul mufsiduna. Kaga da za a ce ala inna humul mufsiduna, zance ya zauna ba buƙatar gyara. To amma sai aka ƙara da hum, to me kenan ake nufi? Sai suka ce a ya ta halatta a gurin saboda ne tawkidan lil ha'i wal mimi, ya zama ƙarfafuwa ne, ƙara ƙarfi ne ga ha'i da mimi na ala inna hum humul, kaga wanda tawa aka, ma'ana su su ne ainihin mabarnata. In ka ce ala inna humul mufsiduna, ai su ne mabarnata. Ala in ka ce ala inna hum humul mufsiduna, lalle fa su su ne ainihin mabarnata. To kaga an ƙara wa magana ƙarfi fi innahum, cikin innahum. Wa yajuzu an takuna fasilatun, ya halatta kuma ta kasance mai rabewa ce. Amma wal kufiyuna, su mutanen Kufa, ya quluna imada, suna kiran wannan su ce madogara, ma'ana imadan majingina, ita majingina tana nufin kamar ƙarin ƙarfi. Wal mufsiduna khabaru inna, mufsiduna sai ya zamo shine labarin inna. Daman ita inna tana fataha, tana inna tana fataha ga sunan da ke gabanta. Duk inna tana fataha ne ga sunan da ke gabanta. Labarin kuma wannan sunan shi kuma sai ya zama rufu'a. Adal misali, inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Kaga inna Allaha, ha babu inna Allahu. Innan nasa kanu bi ayatina la yuqinuna, babu innan nasu. Duk inda inna ta zo to a riƙe, za a samu wannan suna na gabanta zai zama fataha, zai ba zai taɓa yin rufu'a ba. Amma kuma labarin da zai biyo gaban shi kuma rufu'a zai, inna Allaha khabirun, labarin inna kenan, kaga rufu'a ne, ba za a taɓa cewa kabira ba. To La yuqinuna, innan nasa kanu bi ayatina la yuqin. To innan nasa kanu bi ayatina, wannan shi labari ne daga baya. La yuqinuna shine khabaru inna. Kaga yuqinuna aka ce, ba a ce yuqinina ba, domin yuqinuna waw a nan rufu'a ne. Idan an ce yuqinina kuma ya a gurin fataha ce, kuma tana iya zama kisra. To abin da yake faruwa ke. Wa taqdiru, abin kaddartawa, ala innahum al-mufsiduna, kamar kace innahum al-mufsiduna ne, su ne masu barna. To aka sa hum aka ƙara ta, sai ya zamo an Nana ta maganar dan ta ƙarfi, kama ta kaddama fi qawlihi, kamar yadda ya gabatu a cikin zancen Allah subhanahu wataala, wa ulaika humul muflihun, lallai su ne waɗannan, su ne masu rabauta, mu'minai kenan. Qawluhu ta'ala, walakin la yash'urun, fada Allah madaukakin sarki da ya ce walakin la yash'urun, to cewa su ba su sani ba, a ba su san asirinsu ya tonu a gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da mu'mine ba, in ji wasu malaman. Qala Ibn al-Kaysan, Ibn al-Kaysan ya ce yuqalu, ana faɗa, ma ala man lam ya'lam annahu mufsidun min az-zammi, ma min az-zammi, wani abu daga cikin zargi ma bai zamo ba, ala man la ya'lamu, akan wanda bai san annahu mufsidun, yana barna ba. Ma'ana duk mutumin da wa'azi bai je masa ba cewa wannan abu da kake yi barna ne, laifi ne ba, duk wanda wannan abin bai je masa ba, to kuma dan ya yi laifin, to ba za a ce mai mabarnaci ba, tunda a rahin sani ne. Shi Ibnu Kaisan abin da ya faɗa kenan. Innama yuzammu, kawai a zargi yana hawa kan mutum ne, iza ana zargin mutum ne, iza alima annahu mufsidun, idan ya san cewa shi mabarnacin ne, ma'ana yana barna, summa afsada ala ilmi, sannan yayi barnar akan sani, yana sane ya saba wa Allah, to wannan shine alhaki yake kansa. Qala fa fihi jawabani, akan da la yash'uruna akwai jawabai, amsoshi guda biyu. Ahaduhuma, na farkon su, innahum kanu ya'maluna al-fasada, lalle su suna aikata barna ne sirran, a ɓoye, wa yazharuna salaha, kuma suna bayyana gyara a fili. Wa hum la yash'uruna, amma su ba su san cewa anna amrahum yazharu inda nabi sallallahu alaihi wasallam, ba san cewa wannan al'amari nasu nasa sirran sharri, su yi barna a ɓoye, su fito fili su nuna ai kuma su yi gyara. To sai ya zamo ba su san cewa ai wannan munafurci nasu ya bayyana nan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya haska masa. Wal wajhul akharu, fuska kuma ta biyu, an yakuna fasaduhum indahum salaha, ya kasance kuma barnarsu a gare su gyara ne. Wa hum la yash'uruna anna zalika fasadun, cewa ban san cewa yin hakan barna ba ne. Wa qad asaw Allah wa rasulahu, amma kuma gashi hakika sun saba wa Allah, sun saba wa ma'aikin Allah, fi tarkihim, cikin barinsu, tabayyinal haqa wa ittiba'ihi wattiba'ihi, cikin bayyana gaskiya da kuma bin ita wannan gaskiya. Walakin, bari mu dan taba nahawu kaɗan a nan. Walakin harfu ta'kidin, lakin ana ce mata harfi ne na ƙarfafawa, wastidrakin, da kuma riskarwa. Harafi ne na ƙarfafawa da kuma riskarwa. Wala budda fihi min nafayin wa ithbatin, babu makawa sai an tabbatarwa da lakin korewa da kuma tabbatarwa. Tana aiki kan abu biyu, ta kore wani, ta tabbatar da wani. In kana qablahu nafayin, idan ya bazo kafinta an sanya korewa, to kana ba'dahu ijabu, to amsa ce za ta zo a bayanta. Ma'ana ita tana tsakiya, lakin korewa ta zo mata a baya, to gabanta kuma sai ya zamo mai, bayanta kuma sai ya zamo amsa ce. Gabanta korewa, bayanta kuma amsa. Wa in kana qablahu ijabun, idan ya zama kuma gabanta amsa ce, to kana ba'dahu nafi, bayanta kuma sai ya zamo korewa ne. To lakin tana suna nan su shida ne, ana kiransu a nahawu akhawatu inna, ma'ana ƴan uwan inna. Dama akwai inna wa akhawatuha, akwai kana wa akhawatuha, akwai zanantu wa akhawatuha. To duk haka suke a jere. Amma nan inna su yadda suke su shida ne. Inna Wa anna, wa ka'anna, wa laita, wa lakinna, wa la'alla. Su shida ne a ƙur'ani. In ka bi su, duk inda ka same su, za ka samu sunan da ya zo gabansu, za ka samu fataha ce. Inna Allaha khabirun, kamar yadda na gaya muku, ko innan nasa, duk haka za ka samu. Wa anna, wa anna Allaha la yahdi kaidal ka'inin laha, haka za ka samu a ƙur'ani. Wa ka'anna, to ka'anna zaidan asadu, asadu, kai ka ce Zaidu zaki ne, kaga zaidan aka ce, to ba zai taɓa yiwa ka ce zaidun ba ka sa da kuwa ba. Kaga duk tashbihi wannan a kwatance kenan. Walakinna, walakinna Allaha, walakinna Allaha, to kaga ha ta zo a gurin. Walakinnan nasa, kaga fataha ita ta zo a nasa. To walaita, kaga laita li mala, ina ma ina da kuɗi. To haka ita ma za ka samu fataha ce za ta sauka a gurin. Wala Allah, la'alla Allah ya hudisu ba'da zalika amra, kaga la'alla Allah ha yuhdisu, kaga su rufu'a ta zo. To sai ya zamo la'alla, sai ya zamo Allah ismu inna, ismul jalalati, ismu inna mansubun wa alamatu nasbihi al-fatahatu zahiratu fi akhirih, fataha da ta zo a fili ga ta nan a bayyane akan haƙuri. Yuhdisu sai ya zama khabar inna marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahiratu fi akhirih, ita ce rufu'a wacce ta zo a bayyane a gare ta. Wala yajizu al-iktisaru ba'dahu ala ismin wahidin, a kuma baya halatta gajarta magana ba'dahu bayansa ala ismin wahidin akan suna guda ɗaya, idza taqaddama al-ijabu, idan kuma amsa ta rigayi, ta rigaya, ta riga aka riga aka faɗe ta. Alal misali ka ce walakin naka, sai dai ka walakin naka, kai ka ce ta zukuru, kana ambaton jumlatan, jumla ta magana, mudaddatan lima qablaha, mai kalubalanta, mai daura ga abin da ya zo gabanta, kama fi hazin aya, kamar yadda ya zo a wannan aya ne. Ƙauluka, ko ka kaman zancenka, ja'ani zaidun lakin amrun lam yaji. Ja'ani zaidun, Zaidu ya zo mini, lakin sai dai amrun lam yaji, amru bai zo ba. Kaga a nan ja'ani zaidun, isbati, tabbata, an tabbatar da zuwan wa Zaidu, kaga ya zo kafin lakin. Ja'ani zaidun lakin amr, kaga tabbatuwa ta zo gabanin lakin. Sannan kuma me ya biyo bayan lakin? Shine amrun. Amrun sai ya biyo bayan lakin. To shikenan, daman mun ce ko tabbatuwa ta fara zuwa gaban bayanta kuma a korewa ta zo. Lam yaji, kaga ga korewa nan, kaga korewar ta zo bayanta, bayan lakin. Zaidu ya zo, sai dai Amru bai zo ba. To wala ya juzu, amma ba za bai halarta ba ka ce ja'ani zaidun, ja'ani zaidun, Zaidu ya zo mini, ka ce lakin amrun summa taskutu, ka ce Zaidu ya zo mini sai dai Amru, sai kai shiru, summa taskutu, sai kai shiru. Kaga a nan me ba a fahimci ma, ba za a fahimci abin da kake nufi ba. Lakin amrun mai sauraro yana tsaye da jiranka ya ji me kuma za ka faɗa a kan Amru. Ka faɗi na Zaidu mun ji, mun gane me kake nufi, amma na Amru a nan ba mu gane me kake nufi ba. To bai halatta ba, dole sai ka ce lakin Amru lam yaqul, lam yaji, lam kaza, sai ka kore din sai ya tabbata. Li'annahum qad istaganaw bi bal, domin su Larabawa suna wadatuwa ne a irin wannan magana da bal. Kaman ka ce ja'ani zaidun bal amrun, ka gani, bal amrun bi bal fi misal hadha al-mawdi'i an lakin, a irin wannan guri maimakon a sanya lakin. Wa ina ma jin zalika idza taqaddama an-nafi ka qaulika, hakan yana Yana halatta ne idza taqaddama nafi, idan korewar ta gabatu, korewar aka fara yi kafin tabbatarwar. Kaga za a iya korewa sai a kawo lakin, sai kuma tabbatarwa ta zo daga baya. Misali, ka kaulika, kaman faɗinka, ma ja'ani zaidun, Zaidu bai zo mini ba fa. Ma ja'ani, ma nafayin korewa ta yi. Ma ja'ani zaidun, Zaidu bai zo mini ba, lakin Amrun, sai dai Amru. Kaga an kai shiru a nan gurin, an san me kake ne. Zaidu bai zo mini ba, amma sai dai Amru, ma'ana sai dai Amru ya zo mini. Kaga sai a kaddara sauran. To ni gaba, alqawl fi ta'ala qawli Allah ta'ala jalla sana'uhu, faɗi magana akan fassarar faɗin Allah wanda yabansa ya ɗaukaka, cewa wa iza qila lahum aminu kama amana nasu, idan an ce da su ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. Mutane a nan shine aya ashabu nabi, sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Ja'far at-Tabarani, Abu Ja'far ya ce, ya'ani abin nufi, wa iza qila li ha'ula'i allazina wasafahum Allah wa na'atahum bi annahum yaquluna amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Abu Ja'far ya ce wa iza qila lahum, idan aka ce waɗannan waɗanda Allah ya siffanta su, ya ba da kwatancensu, ya siffanta su, wa na'atahum, kuma ya kwatanta su, bi annahum yaquluna, cewa su suna faɗi, amanna billahi wa bil yawmil akhir, min imani da Allah da ranar ƙarshe, wa ma hum bimu'minin, amma kuma su ba mu'mine ba ne. Masu faɗin wannan, ai saddiqu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sun yi gaskata da ma'aike. In aka ce da su masu wannan siffar, idan wa iza qila lahum, in aka ce da su saddiqu bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ku gaskata da Muhammadu alaihi salam, wa bima ja'a bihi, da abin da ya zo da shi shine Alqur'ani, min indillahi, a gurin Allah, kama saddaqa bihin nasu, kamar yadda su mutane sauran sahabbai suka gaskata da shi gaskatawa ta gaskiya da gaskiya. Wa ya'ani bi annasu, abin da ake nufi da annasu a nan, bil alifi wallam, ai ainihin sunan nasun, mutane, sai aka ce annasu. Me yasa aka ce annasu? Ai al-mu'minina alladhina amanu bi Muhammadin alaihi salam, mu'minai waɗanda suka imani da Annabi Muhammadu alaihi salam, wa nubuwwatihi, da kuma annabtarsa, wa ma ja'a bihi min indillahi, da abin da ya zo daga Allah. An faɗi, an sanya hakan ne saboda me? Saboda ya zamo annasu ya zamo sananne. Kaga annasu ana nufin muminai da suka imani da ma'aiki. Kama haddasana Quraibin, kaman yadda Quraibu ya labarta mana. Kada ya ce haddasana Usman bin Sa'id, ya ce Usman dan Sa'id ya ba mu labari, an Bishir bin Umara, daga Bishir dan Umara, an Abi Rawqin, daga Abi Rawqin, an Dhahak, daga Dhahak, an Ibn Abbas fi qawli, daga dan Abbas radiyallahu anhu ma cikin faɗin sa, wa iza qila lahum aminu kama amana nasu, yayin da aka ce da su ku imani irin yadda mutane, ma'ana sahabbai, suka yi imani, ya qul ce wa iza qila lahum ay saddiqu kama saddaqa ashabu Muhammadin alaihi salam, ku gaskata kaman yadda sahabban Annabi alaihi salam suka gaskata. Qulu, sai su ce innahu nabiyyun, cewa ku sani ba shi annabi ne. Ma'ana sahabbai masu suka gaskata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaskiya ta haƙiƙa, su suke faɗawa masu rauni munafikai haka, su ce innahu nabiyyun wa rasulun, lalle shi annabi ne kuma manzo ne. Wa annama unzila alaihi haqqan, kuma abin da aka saukar a gare shi gaskiya ne, shine Alqur'ani. Wa saddiqu bil akhirati, kuma ku gaskata da ranar ƙarshe, ita ce ranar alƙiyama, ku gaskata da ita. Wa innakum mab'usuna min ba'dil maut, ku gaskata kuma da cewa lalle ku mab'usuna, ku ababan tashi ne, min ba'dil mauti, bayan kun mutu, lalle za a tashe ku bayan me? Bayan mutuwa. Wa inna ma udkilatul alif wal lam fi annas, lalle an shigar da alifi da lanjaye, alif wal lam an shigar da su ne fi annasu, cikin annasu a nan. Saboda me aka shigar? Wahum ba'dun nasi la jami'uhum, a nan ana nufin sashi na mutane, wani ɓangare daga sahabban, La jami'uhum, ba dukkan kwanzuman sahabban gaba ɗayansu ba, ba a nufin dukka a nan, don haka aka shigar da alif wallahu alif lanja. La'annahum kanu ma'rufina inda allazina qudibu, la'annahum lalle cewa su kanu ma'rufina, ai su ababan sani ne, sanannu ne waɗanda ake magana a kansu. Inda allazina qudibu, nan ga waɗanda ake yi wa huɗuba, ga waɗanda ake yi wa bayani, to su sanannu ne gurinsu. Bizalika bi hazihi al-ayati bi a'yanihim, bizalika da haka, fi hazihi al-ayati a cikin wannan aya, bi a'yanihim da ainihin su, an san su ainihin su din, babu wani ja'inja, shine ya zama aka sa annasu. Wa ina ma'anahu, lalle ma'anarsa aminu kama amana nasu allazina ta'rifunahum min ahad al-yaqini wa tasdiqi billahi. Ku imani kamar yadda mutane suka yi imani, allazina ta'rifunahum, wannan da kuka san su, min ahad al-yaqini, na daga ma'abota sakankancewa, ma'ana imani na gaskiya ba munafurci, wa tasdiqi billahi, da kuma gaskatawa da Allah, wa bi Muhammadin alaihi salam, da annabi alaihi salam, wa ma ja'a bihi min indillahi, da abin da ya zo da shi daga gurin Allah, kuma ku gaskata wa bil yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama. Fa iza falizalika, saboda wannan ne udkilatul alif wal lam fihi, aka shigar da alif da lanjaye fihi cikin sa, kama udkilata fi qawlihi, kamar yadda aka sanya wa guda biyu cikin faɗinsa Allah subhanahu wataala, allazina qala lahum an-nasu innan nasa, cewa allazina waɗanda qala lahum an-nasu, cewa munafikai da dama suke faɗin wannan a nan ma, allazina suna cewa waɗanda qala lahum an-nasu suke cewa mutane, ai qala lahum sahabu suke cewa sahabbai, innan nasa, cewa ai lalle wasu mutane can daban, qad jama'u lakum, sun haɗa kai, sun yi taron dangi, sun yi maja a kanku, don haka faka shahun, ku ji tsoronsu, ma'ana ku ji tsoronsu tun kafin su zo, ku sallama musu. Can su munafukai zai cewa muminai, ai ga su can gari kaza da banu kaza da banu kaza da garuruwa kaza sun haɗa ƙarfi da ƙarfe za su yaƙe ku. Faɗa muku wannan sun faɗa ne don su karya lagon, saboda gabanku ya faɗi kun tsorata, to in Allah ya yarda in an zo kawai rimus ne sai a samu nasara kawai. Yana daga cikin nasarar yaƙi kada ma a ji tsoron. Faza da humu imana, yin hakan sai ya ƙara musu imani, ya ƙara musu kuma ƙwarin gwiwa. Maimakon abin da su munafukan sahabbai, munafukan musulmi na lokacin suke so ya faru, maimakon su yi rauni, to sai hakan ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara musu imani. Sai ka ji suna cewa wa ƙalu, su dinga cewa hasbunallahu, Allah ya isa gare mu, hasbunallahu, Allah ya isar mana, wa ni'mal wakil, kuma kai madalla da wannan madogara. To ko yanzu kaga alamun cutarwa ga wani wanda kake ganin zai cutar da kai, to kar ka ji tsoron komai, Allah shine mai yi. Kawai ka riƙi addu'o'i da kamar misalin ita wannan aya hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai a yi ta janta. A nan ma bari ɗan yi wani tambihi, mutane sukan bugo waya su ce a dinga ba da fatawa ta wurdi ko makamancin haka. Gaskiya ni a gani na lokaci bai ba da zan dinga yin wannan, ba kuma wai dan an wani abu ba, saboda ni na san yanayin da nake ciki da kuma yanayin halin da nake ciki. Allah shi ne masani kuma shi an maganin komai. Amma zan ba da dama ga jama'a, ga lambar waya bari in faɗa yanzu don ya zamo duk mai buƙata ni da shi sai ya kira ni sai in mai jawabi. In Allah da an ka faɗa za a ba da fatawa. Amma yanzu a tsakiyar dandali a faɗa, ba mu san hannun wanda zai je ba, kuma babu dalilin da zai sa mutum yana da wata dama a hannun shi ya taimaki wanda zai yaƙe shi, kaga babu dalili. Amma a kira ni, ita ce 080 35 86 0833, 080 35 86 0833. In Allah ya da za a same ni, in aka kira kuma fatawa, in Allah ya da ko tambaya ko makamancin haka, a yin Allah ya da za mu ba da amsa. Annasu a nan ana nufin wasu daga cikin mutane, ba dukkan mutane ba, saboda an sa alifu wallamu. Innan nasa su ma sanannu ne, mutane na biyu, wasu mutane can sun shiryo.
Wasu mutane nan masu faɗa, kaga dukkaninsu sanannu ne. To ana sanin abu ne daman bil alifi wallah. To mu je gaba. Li'annahu ushira bi dukhulihima, lallai an yi nuni bi dukhulihima ila nasin, da shigar da su a cikin nasu ma'arufi ne inda man hudiba bi zalika, cewa sanannu ne a cikin waɗanda ake wa jawabi, ake wa hudubar bi zalika, da wannan jawabi. Qawluhu ta'ala wa idza qila lahum, ay yayin da aka ce da yani al munafiqina, su munafikai, fi qawli Muqatil, Muqatil ya ce ai da munafikai ake, wa ghairihi, da waninsa, aminu kama amana nasu, ku imani mana irin yadda mutane, ma'ana sahabbai, suka imani, ay saddiqu bi Muhammadin alaihi salam wa shar'ihi, ku gaskata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shari'ar da ya zo da ita, kama saddaqal muhajiruna, kamar yadda muhajirai wanda suka zo maka suka gaskata, wal muhaqqiquna, da kuma muhaqqiqai. Idan an ce muhaqqiqai a nan gurin, ana nufin al muhaqqiquna huna humul ladzina yakunu imanuhum maqarunan bil ikhlas kalisan an shawa'ibin nifaqi. Ana nufin masu haƙiƙancewa wanda suke tsayin daka, ba sa rawa, ba sa shakku akan musulunci. Humul ladzina, su ne waɗanda imanuhum, imaninsu, maqaruman, abun gwamawa, maqarunan, abun gwamawa ne, bil ikhlasi, da tsarkakewa, kalisan, suna masu tsarkaka, an shawa'ibin nifaqi, daga dukkanin dauda ko kuma illoli na munafurci, kama qadal Alusi wa ghairuhu, kamar yadda Alusi ya faɗa da kuma waninsa, min ahli Yasriba, na daga mutanen Madina. Wa alifu aminu, alif na aminu ana kiransa alif qadain, alif na yanke, kaman ka yi magana kawai katse ta yanku kawai, da annaka taqul, domin kana cewa ne yuminuna, aminu kana kaman yuminuna, kaman yuminu, yuminu ne. Wal kafu fi mawdi'i nasabi, shi kuma kaulasa din kama amanan nasu, kaulasa din yana bigire ne na fataha, li'annaha na'atun li masdar, domin ita siffa ce na masdari mahzufun, abin shafewa, ai imanan ka imanin nasu, ai imani kaman irin imanin wannan mutane. To ka imani ne sai ka ce kama amanan nasu kawai, aka kaddara sauran a zuci ba a faɗa ba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana, domin shi ɗan adam mai kuskure ne a koda yaushe, balle mutumin da zai fassara zancen Allah subhanahu wata'ala, kaga ai wannan ya fa shiga hadarin ya iya yin kuskure babba. To amma shi Allah ya san manufa, ko da kuskuren kai in ba da gangan kai ba, to Allah zai iya yafewa. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Ubangiji Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Allah ya raba mu da talauci da kaskanci da wulakanci da kafirci. Ubangiji Allah ya yaye mana. Allah ya raba mu da dukkanin wani hau. Allah ya mana albarka mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu har tashi alƙiyama. Yadda muka rabu da iyaye da malamai lafiya, Ubangiji Allah ya raba 'ya'yanmu da almajiranmu, Allah ya raba mu da su lafiya su ma. Duk wani bala'i na duniya Allah ka kiyaye mu, Allah ka yaye mana talauci, kaskanci, Allah ka yaye mana baki ɗaya, Allah ka yi mana arziki baki ɗayan mu. Allah ya sa mu dace. Mai salati 10 ga Annabi. Fatiha da kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Falaki da Nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Fatiha da Alam Nashraha, Allah ya mana buɗi na alkhairi. اللهم احرسني بعينك وعونك، وخصصني بعمنك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك، ولا تكلني إلى كلاءة غيرك، وهب لي عافية غير عافية، وارزقني رفاهية غير واهية، Wa kafi ne makashiyar la'awai wa kadibli bi gawashiyar lalai wala tazfir bi azfar al'adai innaka sami'ud du'a'i. Masha Allah.